Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. To akramakallahu, maganin basir mai tsiro gaskiya abu biyu aka fi amfani da shi. Ana neman bishiyan ƙirya. Eh, bishiyan ƙirya. To amma ba a sassaƙansa da wani abu, dutse ake sa a kwankwatse shi da shi. Idan ya zo ya ɗan sha sai a daka shi garin shi. Iya garinsa ma ana iya zuba a ruwa a sha. Kuma ana iya sha a kunu, yana kashe basir sosai. In kana so kuma ƙarfin nasa yayi yawa, ana samun abu guda biyu. Na farko ana samun kaucin kuka. Eh, ana haɗa shi da kauci ba kauci ba, sassaƙen kukan. Eh, aka samu sassaƙen kukan sai a samu wannan, a samu sassaƙen a sunan bishiyar nan ana yi da shi ararraɓi. Eh, sassaƙen ararraɓi sai a haɗa su wuri, idan aka daka su suka yi laushi sai ana sha a kunu. Eh, ana shan sa a kunu in Allah da yana yi sosai. Kuma ana samun in ana son wanda bayan yana fitowa ne ya koma, eh, ana shan wannan ɗin ma yana ƙona na cikin ma ba zai fita ba, amma ana iya samun bayan kuka, abu na tsamiya, bayan wannan bakin tsamiya ɗin bayan sa ɗin nan sai a same shi da wannan ararraɓi ɗin sai a daka a ɗan dake su sai mutum ya tafasa shi. Idan aka tafasa su sai mutum yana ɗan kama ruwa da shi. Eh, yana ƙona shi sosai kuwa bi iznillahi ta'ala. Wannan mujarrabun ne. Allah Ubangiji ya ƙara lafiya kuma Allah ya sa mu dace.